I'm Binta Berry. On today's episode on Arewa Young Boss, I have Sals with me, and we'll be discussing on her music career.
Hi.
So, Miss Sals, you're welcome.
Thank you. Assalamu alaikum. Hi, beautiful people. I'm Sals. I'm here with Binta Berry.
Yeah, sure. So, Sals, what's your drive? What actually drive you to start singing?
I've said this like countless times. I had passion for it. Tun ina yarinya. I started with nursery rhymes and poems. Sai abin ya zo ya yi escalating. Yanzu na fara yin waƙa a makaranta kamar wasa-wasa ne. So sai kuma na zo na fara yin cover, sai na ga mutane suna accepting.
Kawai in kika yi sai a ce yayi daɗi.
Yeah, sai a ce yayi daɗi. Tun da ina yin shirme na.
In kika yi waƙa kawai sai a ji.
A yanzu aka fara accepting. Da rap na fara, amma na ga ba nawa ba ne, sai na bar shi.
Okay. Sai kika bar shi, sai ke yin normal. Amma kin taɓa yin ko wani album?
Kuma fara yin waƙa.
Like out album?
Kai, a'a gaskiya. I don't, but I plan on doing that, but ba yanzu ba.
Ba ki taɓa ba? Okay, you're hoping to do so.
Yes, insha Allah.
But is there any difficulty da ke ganin kamar in zaki producing ɗin album ɗinki?
Zan samu?
Eh, or do you have, or is there any way that you have to push or get before mutum ya yi album ɗin shi?
Gaskiya. Okay. No, actually you can start yanda ka ga dama. Ni dai I feel like in zan yi album, zan yi waƙa kamar da yawa wanda za su like, ya ma zan miki bayani, za su dinga zuwa da juna. Ba za ka yi waƙa daban-daban album ba. So ni kuma a yanzu waƙoƙina, I don't feel they are connected.
Okay.
Kin gane? Kowanne da angle ɗin da ya dosa. Shi yasa I don't want to do an album now.
Okay. So in zaka yi album yanzu kawai you just go ne ko you have to pay?
Maybe nan.
Is there any amount like I want
If you want to feature someone, you have to pay them. It depends on the relationship in kike da su.
in zaki ke kaɗai fa?
Ah, I'm not paying anybody. Ni kawai zan yi abuna, sai producer ɗin da za su mun da instrumental ɗin da zan samu. Wannan zan biya su.
So you're hoping to do that in future kenan.
Yeah, insha Allah. Maybe ƙarshen shekara na.
Okay, that's nice. Actually, I heard your voice on Instagram and I felt in love with it.
Okay. Thank you.
You're very good actually.
Thank you, Dad.
So if you keep pushing, I know you're going to make it. The sky is your starting point.
Yeah, sure, insha Allah.
But with the strong society, cultural barriers, how are you going to cope with the society at large?
Yeah, beliefs. Okay,
Like, in our society, there's barriers that like, okay, wannan mace ne ba za ta yi wannan ba, ke as a Arewa lady, kin san za a ce waƙa is not meant for you and all this kind of things.
yeah, na gane. Kaza, kaza da kaza.
So how are you coping with that?
Okay, first of all, dama mu mata dai inda muka taso ma an riga an sa mana barriers da yawa. Ko da baka waƙa ma kana da barriers. So ni yanda na taso dai na riga na yarda cewa in nayi niyyar abu, I'm going to do it. No matter maganan da za a yi, because ko kin yi ko baki ba za a yi magana. So ni da zan fara waƙa na riga na samu raina dama za a yi magana. I'm ready for all that. So ni dai a wannan mutane suke cewa yanzu toshe kunne na nake. But then kuma things I know what to do, like I have the right things to do and what not to do. An riga an bani wannan dama a gida.
Yeah. So you have your own wannan kenan boundaries like
So I'm trying to abide. Yeah, yawa boundaries, yeah, that's the word. I have my own boundaries. Akwai inda ba zan wuce ba. An riga an ce in ka wuce wannan ma ta ƙare.
sure.
So na sani.
Oh, amma a gida, but they don't have problem with that?
Yeah, they don't have. So far, I don't break the rules da suka bani. And I'm trying to abide by them. So I think we'll be okay with that. Amma mutane dai dama sai sun yi magana.
So
Ni na sani.
to ya kike yi da wannan maganganun mutane?
Wallahi ba su damuna. Kwata kwata wallahi. I don't let it get to me. I'm just focused on what I'm doing.
So bai damun ki kenan yana ce a wannan fa yar Arewa kina waƙa bai kamata ba, kin san a dinga ce wannan cyber bullying a ce.
Wallahi bai damu ba. Wasu ma tunani suke suna cewa ai wai in kana waƙa baka da ilimin Kur'ani waye waye. I don't see me haɗa Kur'ani da waƙa. Like I pray five times a day. I read the Quran. Just because I sing doesn't mean cewa ban da ilimin Kur'ani ko wani abu. You can't judge people based on abin da ka gani or something like that.
People are just judgmental.
Yeah, ana mutane uzuri ake cewa ko. People are just like that. So that's it.
So ke you don't have problem, baki da baya damun ki kenan wannan.
Baya damuna. I'm too focused.
Ko kaɗan.
I'm too focused to be distracted.
Yo. Wow, that's nice.
Thank you. That.
Sals, you once said that Afro DJ is your role model. So what do you actually love about her personality and what do you want to learn from her?
Yeah, she is. Okay. I like the fact that she's like the first Arewa female musician that ta pushing forward har ta kai inda music abin da suka ɗauke ta, music level suka ɗauke ta. And I also like the fact that cewa ko da ta kai level nan ba ta mance wasu abubuwan daga inda ta fito ba. Kin gane, she's still kaman tare da mu. I like the fact that cewa kuma waƙa bai hana ta ta yi aure ba, yanzu yaranta uku ma. So kin ga wannan ma is like, yeah, I really like the fact that cewa duk wannan abubuwan ba su hana ta yin abin da ya kamata ta yi ba.
Yeah, tana da yaranta uku.
What I want to learn from her, What you just asked me ɗazu, how to deal with people. She is one of the people da suka bani shawarar kawai in kana abu, just be focused. Don't worry about all that.
Okay.
Because it's actually helped her to be who she is today. So I'm actually learning a lot of things from her, and I want to learn songwriting again from her. Yeah, inshallah.
So you should be like her in the future.
Yeah, I want to be like her in the future.
Will you marry somebody that is not supportive of your career? Or somebody like, okay, in kin yi aure, you just say he don't like you singing. Will you stop singing?
Gaskiya a mind ɗina yanzu ban da intention ɗin auren wanda bai son career inda nake. Kamar wani women conference da muka je, Halima Dangote was there, ta ba mu shawara ta ce aure ba abun wasa bane ba.
Sosai.
Because in za ka yi aure ka duba abin da kake yi da wanda za ka aura. In abubuwan da kuke ya zo the same, ko if ya yi feeling cewa he's okay with that, then get married. If not, za ku dinga samun issues.
Communication is very is the key.
Yauwa, exactly. So ni I don't think I want to marry someone that be supporting abuna ba. But if an ce love is blind, if I happen to marry someone da baya so ko wani abu, and bayan da zan yi, I think I will stop.
Okay, amma in kin yi auren on the way ya ce baya so, zaki bari?
Yeah. Zan yi ƙoƙari in ga ko zan iya canza ra'ayin shi, amma na ga ba zai canza ba zan haƙura. Ya zan yi?
Zaki haƙura?
To aljanna yana ƙarƙashin ƙafar shi, ya zan yi?
A wannan kuma gaskiya ki ne.
Kin gani?
What are your dreams?
In the next
What are your plans? What do you want to do in the next 5 years? Where do you want to see yourself?
5 years, I want to be the Nigerian Tiwa Savage. I want to be global. In ga she's global yanzu. She's actually under a global record.
To sai kin dage saboda
Ah, insha Allah zan dage. That's where I see myself in 5 years, inshallah. Ko before then ma.
how are you going to do that?
I'm going to put in hard work. Like this year, I'm set to put in hard work. Because last year I was just like trying to introduce myself to mutane. And yanzu tunda mutane sun san ni, duk da ba da yawa ba dai, amma dai alhamdulillah. So I think I should start putting in more work to actually gain more attention and stuff like that.
Yeah. Ko za ki ɗan rera mana waƙa kaɗan wuri?
Ikon Allah. An zo inda ba na so.
Wallahi sai ki rera mana ta. Wanda ba.
Yunwa nake ji gaskiya.
A wallahi sai ki rera mana kaɗan.
Cikina is empty. Ni kam me zan yi?
Bros, me kace ba dole ta rera mana ba?
Bari in duba.
Yawwa.
Amma dai ba da yawa zan yi still. Okay, let me do like kaɗan daga cikin Midnight Train na Sam Smith.
Okay.
I choose me, and I know the selfish love. You are a dream, and I can't thank you enough. But I give another piece of me away. Every waking day that I'm with you, am I a monster?
Wow.
What will your family think of me? They brought me in to help me out with everything, but I give a little piece of me away every single day. Ya isa.
Lovely.
Thank you. To na yi dai an wuce wurin.
So we'll go to the last question. Okay, Sarz, thanks for having you.
Thank you for having me.
So, what advice are you going to give to your fellow female, yeah, like young people like you that have dreams and want to, yeah.
Okay, singers? Surprise. Okay, all right.
What are you going to tell them?
For the people that are upcoming, people that want to go into music, I think you will know what you are going to do, ko what you have until you like start something. So, kawai ku fito ku yi abin da kuke son ku yi. Maganar mutane, they will talk. So just be comfortable and do what you're out there to do. Be focused.
Wasu suna tsoron idon mutane?
Da maganar mutane ba.
Eh.
So like they can get someone that can help them, wanda zai coaching ɗinsu ko wani abu. Maybe like wani daga cikin musicians like well known ko wani abu, something like that. They can just get anyone. Ko a family ai kin san wasu basu yadda ba, akwai dole wanda za su ɗan yi supporting ɗinka. So ko wannan kina iya pushing forward su taimaka ma.
Kuma kin san akwai problem ma daga family? Wasu, yeah, and then ko like parents ma sometimes they don't understand.
Yeah, that's the main problem actually. In ba su yadda ba ba zai
They will feel like, say maybe when you start, they will start to in single you are succeeding.
They don't gaskiya. Eh to, za su yi accepting ba. To I don't blame them.
It's not easy actually.
Kin san yanzu ana ganin kamar masu waƙa da 'yan iska ne, kuma it's not their fault. It's abin da aka portraying shi suke gani.
Definitely.
So duk wanda zai fito ya waƙa ko wani abu, kai ma you should know what to do and what not to do.
Yeah, as far as What you feel like your trademark should be decent.
Yeah. Yeah, you should modest.
Kin gane?
Yeah, exactly.
And you're from Arewa, you should leave that side and san cewa okay, yeah, you're from Arewa. Kamar yadda kika faɗa, Dija, even though she goes far, but still an san cewa she's from Arewa.
Exactly. Exactly. Kin gani, yeah. She's still a waƙanta ma tana sa Hausa and all that. So it's actually a good thing.
Yeah.
Akan mace inda ka fito.
So thanks for having you, darling.
Thank you too. Thank you too. Na gode.
Okay, this is the end of today's episode. Stay tuned. Bye.